Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin panel ɗinmu na Salinga Pi Network. To a yau muna tare da bakon fuska ne, to amma za mu iya cewa kuma bahari ne akan harkan Pi. Za mu so mu ji sunan shi daga bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Ina kwana Malam Salinga?
Lafiya lau, ya jama'a?
Lafiya kalau.
To madalla. Za mu so mu ji sunanka.
Ok, sunana Ridwan Shitu.
To, ma Ridwan Shitu, za mu tattauna ne dangane da abin da ka sani kuma kana yi, kuma al'umma da dama suna amfana da kai, kai ma kana amfana da su, kuma dukkan muna amfana da juna.
Na.
Shine abin da ya shafi Pi Network. Za mu so mu sami update saboda masu kallon mu, mafi yawanci wanda suke kallon mu a wannan channels din, yawanci zaka ga akwai wanda ba sa WhatsApp, sun ta'allaka ne akan YouTube. Kuma a YouTube ɗin ma a Salinga Pi Network su ji update ɗin da yake ainihin faruwa. Saboda mutane da yawa an yi KYC, available balance wayansu ya sauka, wayansu bai sauka ba da makamantansu. To wayansu kuma suna ta cikin damuwa cewa yaya kenan da ainihin makamantansu. Ba mu san wani update zaka ba mu akan Pi.
To, bari mu fara da cewa duk wanda yake mining Pi ya ci gaba da mining din shi and they should take it serious.
Na. Na.
Saboda suna iya ganin project din maybe is a little bit slow yanzu.
Na.
But akwai background aiki da core team suke yi su ga project ɗin nan ya zo as successful as it's supposed to be.
An samu nasara.
Okay.
Na. Ina fahimta.
Alright.
Ai suna jin turanci ma, suna jin Hausa, so in kai mutum na fahimta Hausa na to.
Saboda Hausa na is not Bari ci gaba da haka.
Inda zan fassara muku kuma da gurgurdan Na.
No problem. So abin da yake nan shine, ni kamar ni yanzu na fara Pi, ina ganin around 2020 na fara Pi ɗina.
Masha Allah.
And kuma with the way muka fara project ɗin ya fara amsuwa, and Pi mission ɗinsu is for everyday people su samu su dinga harka da shi one on one ba tare da wai wani third party ko wani wannan ya zo between the buyer and the seller. Abin da muke so kenan. And yanda muke yanzu haka, presently the project is going as we like, we want it.
Yana tafiya da yadda ake so.
Yana tafiya yanda ake so, because yanzu haka akwai wanda suka yi KYC. Let me talk about that one. Akwai wanda suka yi KYC, they maybe they have not been verified, or they have been verified, their available balance has not dropped.
Na.
Akwai mutane da yawa haka. And akwai wanda suka yi KYC already, sun fitar da passphrase ɗinsu. First shine na KYC wannan, akwai wanda suka yi KYC, they already sun yi verifying. Kamar ni yanzu, I'm one of them.
Na.
Tun 2021 na yi KYC dina. Kuma na yi, they are verifying me in everything. Ina cikin na farko da muka yi migrating 2022 kenan ko, if I'm not mistaken. But up till now migration dina bai dropping ba.
To.
Amma wannan bai sa ni
Ka ji ɗarɗar ko
eh? Wannan. Dan na san project din is a big project and it has to be followed step by step ne.
Haka ne.
There are some things that core team they has to watch. Akwai wasu da suke da higher available balance ko higher Pi. The most of them, in aka lura za ka gani, most of them yanzu presently they have not migrated their coin. They are still on migration pending.
Haka.
So akwai wasu kuma da they have already locked. Kuma zan so in ce duk wanda ya yi migration ko zai yi, if he can do it, ya natsu ya yi lock up ɗin shi maybe for 3 years, ya gan percentage da zai samu. Then in ka yi lock up for 3 years, you get a maximum interest akan abin da ka yi lock up.
Wanda bai yi.
Kuma advice ne, duk wanda ya yi KYC yanzu, it's better, in ba wai kana da matsuwa ko wani abu ba, it's better ka yi lock up yanzu saboda ka ci riba nan gaba. Because duk wanda, in ka lura yanzu, duk wanda yake wannan KYC, ya riga ya yi KYC, they are anxious su ga sun kashe Pi
Sun kashe Pi ɗin su, yes, sun fara cin moriyar shi.
sun fara cin moriyan shi.
Haka.
But yanzu presently ba wai bai ansuwa ba ne, we are using it to transact sosai ma da sosai, amma farashin ne yanzu bai riga ya bunkata yadda mutane suke so ba.
Na'am.
And I would like to correct this illusion na 314159 GPC ɗin nan. Dukkanmu da muke crypto, ko in ce wai Pi, mu daina sa babban buri a project da ya fara faruwa.
Na'am.
Saboda it's just a step to go. So we have to be patient for project din, it should be successful. In muka lura, Bitcoin started like this. If I'm not mistaken, ko 2009, I don't think Bitcoin ma is value a 50 cent ma, mu ma ce ma. Amma yanzu, as of today, if I'm not mistaken, Bitcoin is around 42 million ko 43 million naira converted to Nigerian money yanzu presently.
Wato in aka lura, farkon da ya zo ba shi da wani
Ba shi da wani value. Kuma akwai wanda ya siya pizza da 10,000, pizza guda biyu da 10,000 Bitcoin.
Inna lillahi wa inna. Ai wannan ina ganin
So a yi lissafi yanzu 10,000 Bitcoin.
To ai ina ganin har ya mutu ba zai yafe ba zai ma yafe kanshi ba.
Ba zai yafe Saboda
Da ƴaƴan shi da jikokin shi ma. Don saboda wani abu ne dukiya ne, har ya mutu ƴaƴan shi da jikokin shi
za su dinga, but it's lack of patience. Kamar yadda wanda suke da Pi yanzu, wasu suna saidawa, but it's still advisable in kana da Pi yanzu, it has already dropped into your wallet. It's better you can exchange it the goods maimakon you should be exchanging it the fiat. It will give the project more value. Kamar yanzu, kamar ni yanzu, ni am into solar ne. Ina installation din solar, ina sai da kayayyakin solar. So I do accept Pi for payment.
So kana san Pi a kuɗin aiki?
Ina ansan Pi a kuɗin aiki. Kowane menene kake so, in dai abin da zan iya samo ma ne. So far we can accept, you can accept my value da number Pi, we can do transaction. Ko menene kake so. Ina ganin last 2 weeks, if I'm not mistaken, na siya ma mutane biyu ko uku waya da suka siya da Pi ɗinsu.
Suka ba ka Pi, ka ba su waya.
Suka da Pi, Ba su waya.
Masha Allah.
So anything da kake so, any electronic da kake so, we are available to accept your Pi. So far you follow us based on the price da muka yi valuing din shi, you get.
Wato in har zai yarda da farashin da kuka bashi, to ku za ku iya
farashin da muka ba da, za mu bashi abin da yake buƙata.
Ya ba ku Pi.
So far yana da Pi adadin abin da muke buƙata.
da Bukata.
And abin da zan faɗa yanzu shine akan maganan wallet, Pi wallet non-custodian ne. In ka yi creating wallet, you should be very very careful da passphrase ɗinka, saboda yanzu in ka yi creating wallet, kila ba riga an kawo ma KYC ba. Da zaran an kawo ma KYC, you may have lost your passphrase ko wani abu. It's better ka sake creating wani sabon wallet.
So ba a recovering passphrase?
Ba a recovery, ba wanda zai iya ma recovering
To yanzu da kake maganar nan, idan mutum ya batar da passphrase ɗin shi kuma bayan an mishi KYC, shi kenan sai dai fara afresh?
Idan mutum ya yi KYC kuma an yi migrating ɗin coin ɗin shi, sai ya zo ya ɓatar da passphrase ɗin shi.
passphrase
To problem ɗin shine transferable da aka mai migrating zuwa cikin wallet ɗin shi as of that time ya riga ya tafi.
Ya tafi kenan.
Ya tafi kenan.
Tunda makullin da za a buɗe a ɗauko ya ɓace.
Shine ya ɓace. So it can't be recover. Even cutting presently cannot recover it for you.
To fa.
Shi yasa tun a lokacin suka ce is non-custodian. There is nobody that have it maybe saved in any wannan, you can't recover it.
Naka ne, in kai wasa da shi ya ɓace, ya ɓace kenan har abada.
Naka ne, Har abada, ba zai iya dawowa ba.
Hasbunallah.
So the only thing that you can use to get another one shine sabon transferable da ya fara dropping. Dan in ka je ka duba kan mainnet checklist ɗinka, za ka gan unverified, za ka gan sabon transferable, kuma za ka gan migrated coin. Irin wanda aka ma unverified yanzu, kila wanda they are under you, bonus da ka samu a wajensu shine a cikin unverified ɗin nan. So it depends on a nan gurin shine za ka lura in ko kana da Pi guda 100 ne, za ka gan presently unverified ɗin nan yana da yawa, za ka gan shi da yawa a wajen wanda suke da referral da yawa ne. Saboda, and one thing again is most of your referral Try and advise them to do their KYC. Saboda the more they do their KYC, the more your unverified balance become verified.
To how can you know your, ya za ka maka san referrals ɗinka? Saboda yau ni yanzu misali, bari in baka misali da ni. Ɗazu nake dubawa, ina da referrals kusan nawa ne, amma ina tabbatar maka a cikinsu duka-duka wanda suke mining ɗin nan ba su fi mutum shida ba. Just look at it.
Eh, Eh, na gani.
Ka gani ko? Mutum shida ne kaɗai suke mining, amma ga ina da su da yawa misali.
Kaɗai suke. Kana da su da yawa.
Ka gani?
Eh, amma one thing is akan nan gurin ka gan mutum shida yake verify, yake mining. Kamar yanzu yanda suke mutum shida a cikin mutum 50 da wani abu. Akwai wajen da ake kiran ping.
Okay. Za ka yi, eh, na
You can ping them to start.
Ai yawanci za ka ce mun
Yawanci they are reluctant.
Yawwa.
Yanayin yadda project
Thank you. Su kawai yan a sha ma sha yanzu magani yanzu misali.
But the thing is, with time, ina baka dama, most of these people da suke daina mining, they will come back their self to come and mine.
Ka gani? Eh. Ya, wannan muna da wannan assurance din.
They will call you their self. Wai suna so ko ka masu KYC ko ka putting ɗinsu through akan.
To ka gani ma a lokacin ne ma da kuka bani wahala ko gimani, ni ma sai in ce tunda aiki kuka bani, sai in ce kun biya ni.
So Yanzu sai ka ce
Eh, sai in ce to ku biya ni in muku aiki.
yi Agreement.
Yawwa.
In suka yi KYC su biya ka Pi. Tunda is mode of payment.
Kwarai kuwa.
Ka gani, dan na tabbata most of them, they will come back. Dan yanzu the project is going yanda ya kamata and it's shooting up yanda mutane suke so.
Yanzu misali da kake aiki kana karɓan Pi a wurin mutane, wayansu da yawa za su ga wannan program sun. Ni Salisu Umar Salinga bana goyon bayan sai da Pi, amma in naka ne, ai na taba gaya maka na ce ni kwata-kwata ina against din sai da Pi, saboda ni na hango future din insha Allah wurin da zai kasance, amma in matsuwa ta same ka ka sayar, naka ne, kayanka ne. So now a cikin program din mu ka yi magana kana accepting din Pi. Misali, while za mu iya sa number wayarka?
Za ku iya sa ko menene nawa.
Yawwa, so that when
Akan anybody that needs any more enlightenment akan process din da yake so ya ansa goods ko any services that is within our jurisdiction, we provide it.
To yanzu a matsayin mu na Salinga Pi Network, mu kuma za mu ma yanzu ba na fa goyon bayan sai da Pi, magana zan faɗa zai ba ku dariya ne. Ba na goyon bayan sai da Pi tsakanin da Allah. Yanzu misali idan wanda ya kalli program ɗin nan kuma ya ɗauki namban ka ya ce to ni ma ina so zan sai da Pi, menene commission ɗin Salinga TV? Za a ba mu commission tunda tallatawa muka yi cewa kana sayan Pi? Kuma yawanci za su yi mu'amala da kai ne saboda Salinga TV sun san ba za mu kawo da zai cuce su ba, saboda yawanci suna gudu musu da abin nan. Amma kaga yanzu an za a ce ka zo mana da wani ustaz mai gemu ɗin nan misali, ka gane? So kaga ma Salinga TV dole za a ba mu commission.
Gaskiya.
Yawwa.
Eh, abin da za mu yi shine anybody that come through you akan za su yi wani transaction da mu, we should say kila za mu baka 3% na transaction.
transaction, Ai mere da kaɗan, me sunan shi, barawo in ji Bahaushe. Ko 1% ka ba mu, alhamdulillah fa ni'ima. Ya zama dai mu dai mun amfana kawai, dan mu ba ma rena ko ba mutum ya ce mana gashi don bunƙasa TV mu, wallahi we are happy. To alhamdulillah. Maganan passphrase ɗin nan ba a recovering din shi.
Ba recovery.
Wani shawara zaka ba mutum akai?
Shawaran da nake yawan badawa shine duk wanda ya buɗe sabon wallet ya zama ya rubuta passphrase ɗin shi a wani guri. Saboda most gurin da ma da zai sa a kan internet can be hacked. So ya zama kila yana da file da zai rubuta most passphrase ɗin shi, ba ma na Pi Network kaɗai ba.
Na komi.
Any web3 is non-custodial. So da zaran ka yadda shi ya tafi kenan.
Ban san ingancin wani labari da mutane suke bayarwa ba, amma dai mafi yawanci an tabbatar haka ne. Ka san ɗazu a farko mai maganar Bitcoin, ana ta wulaƙanta shi kamar yadda ake ma Pi yanzu. Sai ga shi Bitcoin kusan miliyan 40 ne da wani abu kuɗin Najeriya. So now akwai wani bawan Allah, lokacin da ya ji labari aka ce mishi ai ga Bitcoin yanzu ya faso gari ya abin nan. To shi kuma yana da su a lokacin nan. To amma matsala guda ɗaya ne, password ɗin shi ya manta.
Na gani kuma ya rasa yanda ma za a yi recovery. Sai aka ce wai yana wanka kawai, sai ya tuna ashe sunan yashi ya sa password ɗin. Yana cikin wanka kawai sai Allah ya jeho mishi, haka ya fito da gudu yana kira password ɗin. Mutane suka ce, "Malam, lafiya?" Sai daga baya ya lasi cewa ai wanka ma bai bai tsirara ya fito yana wanda. To shine ake ba mutane kamar da kake ba da shawara yanzu, gaskiya mutum ya rubuta ya ajiye a wani guri ko kuma ya ba matarsa.
Kamar na Bitcoin yanzu, ka san Bitcoin shi nashi password ne, ba passphrase ba.
Eh, password ne, eh.
Kagan kamar passphrase is very very, is not easy, it's very difficult ka yi saving din 24 letter 24 words
A kanka. A kwakwalwanka, eh, gaskiya.
So it's better ka rubuta. Dan da I used to advise people su sa akan email ɗinsu, amma na lura wasu sometime, kamar da ina advising mutane su sa draft ɗinsu a cikin email ɗinsu, but na lura wasu sometimes suka canza waya ko suka je wajen draft, they will mistakenly delete it.
Ana hacking kuma.
They can't recover it again. But the best thing, if you can write it down or you copy it down, you photocopy it and keep it somewhere, ko kama yi laminating din shi ma, saboda ko ruwa ko wani abu kai ya taba shi, you keep it at a safe place. Ka je ka ajiye shi a wani guri kamar yadda kake ajiye takardar gida.
Kuma ka Kuma ka nuna matarka saboda sha'anin rayuwa.
Dan in tana da everything naka, it's easy to trace, ko baka ma nan ma, don ba wanda ya san lokacin
Dan ni gaskiya nukan ba mutane shawara, duk abin da zaka yi wannan abun, ka samu matarka da ko wayansu daga cikin 'ya'yanka da ka amince da su. Yawwa, ka ce to sha'anin rayuwa, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza, lokacin da ake buƙata, domin gudun kada ka mutu a kai ka kabari da kayanka kuma ka musu mugunta kenan, which is bai ainihin dace ba.
Ga
To a ƙarshe, wani shawara zaka ba mutane akan shi harkan wayannan abubuwa na zamani da suka zo gaba ɗaya, duk irin su mining mining ɗin da ake da sauransu? Domin har yanzu akwai wanda suke cewa ai ƙarya ne, ka gani? Sai nika ba su hujja da Pi. Pi ya zo ba inda ba a ce ƙarya ba ne, ka fahimce ni? Sai ga su masu cewa ƙaryan su ne suke cewa, "Baba fa ina da Pi, zaka saya?" Kaga ashe ƙarya kenan zaka saya, ka gani?
Ai shawarar da nake ba most people shine, anything da ya zo yanzu a wannan zamanin nan, so far ba ce ma
Ci gaba.
So far ba ce ma ka sa kuɗi ko ka sa wani abu ba, try your best to do it. Ko ba yau ba ne zai zama wani abu ba, in the nearest future zai zama wani abu.
Zai amfane ka na.
It's just mentality din mu a Africa is we are not patient at all. Muna neman project da zai zo yanzu, a ce yanzu ya zama kuɗi, gobe ya zama wani abu. Shi yasa za ka gan most Ponzi scheme a Africa ya fi saidawa, saboda we don't have patience.
Eh, sosai. Ba mu da haƙuri.
Yanzu project ɗin nan is going to 4 years, amma mutane sun fara ihu ya daɗe, ya wani abu, bai wani wannan ba, bai yi menene ba, amma ba wanda ya taba ce wai sa ₦1 ɗinka. This Pi Network project, ina ganin time da muke spending akan mu yi mining bai kai one minute ba.
Bai kai ba.
But you can use 24 hour on Instagram, TikTok, Facebook, bai biyan ka komai.
WhatsApp. Ƙwarai.
Bari in yi example da wani project da suka yi launching just of recent, ko Monday ne ko ranar Sunday, Aviva, Avive.
Na. A baya ka san an yaudara mutane.
Eh.
Dan jiyan nan muke maganan shi, kuma ni kaina na yi da shi wani na yi regretting tsakani da Allah.
The thing is, most people, they don't have patience. Most of these projects, they came to limelight after Pi. Amma one thing da mutane ba su gane ba ne, in baka yi homework ɗinka sosai ba, you can never have a result.
Da gaske ne.
Pi Network started 2019. Mu ce lokacin da kowa ya san shi kenan. But there have been an underground work even before 2019. But ba kowa ya sani ba.
Ya sani ba, eh.
And kuma Pi Network is still building upon building.
Yanzu presently, yanzu ina ganin the only thing that is left for Pi Network is just market base. In dai na utility base ne, an riga an samu. In dai na community base ne, Pi Network build community before building any market.
Ai babu babu
Unlike other crypto, they will first find maybe they should build market wannan ne kafin su nema mutane.
Mutane.
But it's easy for Pi Network to get market yanzu, tunda already there is utility, there is community. That's the only thing that is left with them. Da aka fara Satoshi ne ko mai sunan shi Core, su ma sun ce za su yi, sun yi launching, was it last year or early this year? I was telling some people, na ce masu you will be disappointed. Saboda menene? Core came quite alright, bai daɗe ba, because I think their project was around maybe one year da suka zo suka ce sun yi launching. It's still available, ba wai babu ba, but I don't know, maybe za mu samu wanda zai gaya mana ga transaction da suka yi da Core, unlike yanayin yadda mutane suke transaction da Pi.
Da Pi, yeah, sure.
Akwai garuruwa da dama a cikin Najeriya ɗin nan da na sani that they have already transact with Pi in one way or the other. Ko a nan Kaduna ne, ko a Katsina, a Kano, Lagos, Ibadan. Ina da mutane da su ma da exchange Pi for goods and services, ba wai for fiat ba. They exchange it for goods and services. So far da zaran is good and services, you are welcome to transact. Akwai wani restaurant da aka buɗe, ina ganin ranar Monday ɗin nan ne a Katsina. Sunan restaurant din is Inaluba. They accept Pi and they accept fiat. In ba ka da kuɗi, za ka iya biyan da Pi ɗinka. In kuma da kuɗi kake so ka biya, you are welcome.
Gara in biya da kuɗi, domin duk abin da ka biya da Pi yanzu gaskiya.
Yanzu Kai za ka iya dinga tunanin kila ka cuce wanda ka biya ma Pi ne.
Eh, amma kuma eventually
With time, you realize you wasted your Pi.
Exactly, yes. Ni abin da yasa ke ce maka ni ina against tsakani da Allah.
So everybody, if everybody can be patient, but it's not everybody that can be patient for now.
Wani ma ce maka zai ya ce maka zan kai gobe.
So za mu Za mu samu wanda they are still eager to use their Pi to do anything.
Haka ne.
So far it's used for goods and services, we welcome it.
Da alhamdulillah.
Because that's what we want. That's what
Abin da shi yake nema ke ne wa in accepting wancan accepting, before you know it duniya sai a waye gari kawai ana amfani da shi.
So Most wannan yanzu presently is just abin da ake jira yanzu is just mostly cross border transaction.
Haka ne.
But within country akwai transaction.
Sosai.
But cross border transaction within one country to another shine mutane suke jira yanzu. And with time za a fara yi.
To Allah ya taimake mu. Za mu so ka ba mu number wayarka.
Number waya na shine 081 61 36 77 26.
Na'am. Da shi kake WhatsApp kuma da shi za a iya kiran ka.
Da shi nake WhatsApp, da shi nake kira.
To shi kenan. Saboda haka an ji Malam Ridwan yana harkan Pi kuma yana installation na solar. Kuma akwai mutanen da suka yi ciniki suka ba shi Pi ya ba su waya. Ni ma ya nuna min waya sababbi ne dal a leda. Haka ne? Na ga wani ma har da jan kwali ma gare.
Eh, Redmi 13C ba.
Yau. Aha. Saboda haka idan kana buƙatar a haɗa maka sola kana da Pi, kana iya kiran shi sai ku yi ciniki da Pi ka biya da makamantansu. So kaga mu ma sai mu samu percentage kenan a cikin cinikayyan da kuka yi. Amma fa bana goyon bayan sai da Pi, na ƙara nanatawa. Muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu da ake yi da kuma haƙuri da ake yi. Wani lokaci mukan ɗauki sati ɗaya, sati biyu a wannan channel ɗin ba mu kawo muku update ba. To wannan lokaci sai mun nemo wanda za su ba mu update ne na gaskiya. Da kar mu zo mu ba da wani abu ya zama kuma ba haka ba ne. A samu matsala. To shi yasa ku ga muka nan ɗauki lokaci wani lokaci kafin mu kawo muku sababbin ainihin bidiyo a cikin wannan channel ɗin namu. A madadin shi baƙon namu, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma Fatima Binafa Yusuf da ta sada mu da ku, Salisu Umar Salinga da ke cewa ci gaba da kallon Salinga Pi Network. Ana subscribing in channels ɗinmu, ana sharing in videos ɗinmu, ana commenting. Mun gode.